Wallahi wanda na fi so na fi ƙauna shine manzon Allah. Bayansa bana buƙatar wani masoyi ko wani ubangida. Annabi ya ishe ni, annabi ya gama mun komai. Annabi kai ne gadara dukkan wani mai gadara. Kai ne wanda haskenka baya gushewa, sai da na Muhammadu Rasulullahi. Lafiya maje Isra'i, wa ya taɓa ganin Allah sai kai Muhammadu Rasulullahi. Duniya taka ce manzon Allah, lahiran ma ta masoyanka ce, sallallahu alaihi wasallam. Sai da na siraɗul mustaqima. Sai da na Rasulullahi. Dan gata a gurin Allah, mai sunayen da babu kamar sa, sai da na Rasulullahi. A cikin duniya a kira ka da Abdulkadir, a cikin teku a kira ka da Abdulmumin, a cikin ƙwari a kira ka da Abdulgiyasi, a cikin dabbobi a kira ka da Abdulrazak, sallallahu alaihi wasallam. A cikin Attaura mizu mizu, a cikin Injila ɗaba ɗaba, a cikin Zabura Faruk, sallallahu alaihi wasallam. A gurin Allah kuma ɗaha Muhammadu Rasulullahi, wanda Allah ya baka dukkanin sunayensa banda Allahu. Kai ne maliku. Wanda bai da manzon Allah shine abin ai masa daji, shine abin tausayi. Mu fa addinin mu shine manzon Allah, takamar mu manzon Allah, tun kawo mu manzon Allah. Ko te maka daɗi ko te maka daɗi, mu annabi kawai. Ba mu san kowa ba a bayan manzon Allah. Duk wanda ba annabi ba to ba mu san shi ba. Annabi kawai, kowaye annabi ya fi shi. Mu muna jin daɗi saboda manzon Allah, muna samun nutsuwa saboda manzon Allah, muna samun alfarma saboda manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ina za mu bar manzon Allah? Ina? Ai mun yi nisa kawai. Annabi, annabi, annabi kawai, sallallahu alaihi wasallam. Ko te maka daɗi ko kar te maka daɗi, annabi muka sani shine namu. Mu ko a lahira idan aka bar mu da manzon Allah, wallahi aljannan ma mun yafe ta. Aljannan mu shine manzon Allah. Mu rayu da manzon Allah, mu tashi da manzon Allah, mu shine fatan mu. Duk wanda ba annabi ba to bai zama annabi ba. Mu ba ma ganin kowa a bayan manzon Allah. Annabi fansar rai, uwa da uba da kowa da komai mun bawa manzon Allah. Mu annabi shine jagora, annabi kawai. Shi yasa alhamdulillah, tunda muka kama bangon dahir, muka kama gidan gaskiya, muke fata Allah ya ƙara nutsar da ruhinmu a tafiyar manzon Allah. Kada Allah ya farkar da mu in dai mafarki muke da ƙaunar manzon Allah, to Allah kar ka farkar da mu wannan bacci, mu mutu a tafiyarsa. Allah ka ƙara mana hauka da giya mu sha mu buge ta ƙaunar manzon Allah, kar Allah ya karar da za mu warke. Wani ba Ya ce yanzu shi yake riƙe gidansa. Ya ce kuma abin da ya sa ya ji daɗi ya masa wannan, saboda lokacin da yake driving a gidan yake aiki, wata matarsa wadda ta guje shi ma da ya talauci, ta ce ita sai an kore shi, ta kala masa sharri. Amma alhajin nan bai kore shi ba, sai ya bincike ya gabata da gaskiya, sai ya bar shi a gidan. Wanda da kansa ne da ya ga tana wulaƙanta shi da gobe, ya ga samun matsala, ya ce ya ba aiki. To yanzu shi Allah ya azurta. Allahu akbar. Allah shine huwa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shi yake azurta wanda ya so a san da ya so. Da kar ka ga Allah ya baka dukiya ka wulaƙanta wani, baka san wa zai taimake ka ba sai Allah. Yace yanzu dai duniyan nan ba shi da gata da ya kai wannan direban nasa, shine gatansa, Allah gatansa. Domin kuwa ba dan shi ba yana dadewa bai samu abin da zai kai gidan shi ba, amma yanzu alhamdulillah kamar yanda yake rayuwa yana ci yana sha. Don haka ƴan uwa ya kamata mu kama Allah. Wallahi Allah shi yake azurta kowa, baka san wanda kare yana cewa waye shi ba gobe. Arziki na Allah ne, kuma dama in tana hannunka gobe ba hannunka take ba. Wallahi mu muka dace da ubangidan da babu kamar sa, Muhammadu Rasulullahi, ubangidan dukkan wani mai gida. Kowane mai gida a gaban ka kaskantacce ne, Muhammadu Rasulullahi. Wa yake da isa irin taka? Wa yake da matsayi kamar naka? Kai ne annabi, kai ne Muhammadu, kai ne Ahmadu, kai ne Nuru, kai ne Nuru Babullahi, kai ne Muhammadu Rasulullahi, kai ne Muhammadu Abdullahi Abdulzati. Jinjina muke ya Maulaya, Sayyidi ya Rasulullah, madad sayyidi ya Habiballah.
Dan Allah ya baka wani matsayi ko wata kujera ko wani mukami, kar ka yi amfani da wannan matsayin ko kujerar da Allah ya baka ka ce za ka tozarta wani ko ka wulaƙanta shi ko ka zalunce shi. Domin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar wanda aka zalunta fa innaha mustajaba, wannan addu'ar karɓaɓɓiya ce, babu hijabi a cikinta. Allah yana gaggawar amsa addu'ar wanda aka zalunta. Sannan kuma damar da kaga Allah ya ɗora ka akan ta, kar ka manta kafin kai wasu sun yi sun wuce. Allah kuma yana da ikon da zai ƙwace ta a duk sanda ya so ga wanda ya so. Kuma wanda kake rainawa sai Allah ya sa ka zama ƙasansa kake. Mutum nawa aka yi wanda da suna da dama a hannun su, ta koma hannun na ƙasa da su wanda ba su yi tunani ba. To lamarin Ubangiji ba a yi masa haka. Ka yi amfani da damar da Allah ya baka abin da ya dace. Domin akwai mutanen da idan ka taɓa su, wallahi Allah ba zai barka ba. Domin wasu mutanen da Allah yake maka wata baiwa, ya maka ne saboda wasu na jikinka, ba wai dan kai kanka ba. Sannan wanda kake ganin kaskantacce, baka san baiwar da Allah ya yi masa ba. Shi yasa ba a wulaƙanta mutum. Shi yasa Allah ya ce dan adam mai daraja ne, Allah ya karrama mutum. Sannan kuma Allah ya Muhammadu Rasulullah, zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓu, mai girma ɗan masu girma, mai daraja ɗan masu daraja, shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadin ma kana Muhammadin ala Muhammadin sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda yake da yan uwa raunana bai kyautata musu ba, sai ya juya sadakarsa zuwa wasu, Allah ba zai karɓi sadakarsa ba, sannan ranar lahira ba zai saurare shi ba. Abin da wannan hadisi ke nuna shine duk wanda yake da yan uwa buƙata, talakawa masu buƙatar taimako, sai ya ƙi taimakon su, sai ya tafi waje yana yin taimakon, to Allah ba zai karɓi wannan sadakar ba, sannan kuma ba zai saurare shi ba ranar alkiyama, wa iyazu billahi. Don haka ya kamata idan za ka yi sadaka ka fara kallon ahalinka da gidanku da 'yan uwanka, ka fara taimakon su, ka fara wadata su, sannan ka je ka yi a waje. Domin kuwa sadakar iyali ta fi kowace sadaka lada, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.